Cewa haka sahabbai suke yi, suke kai 'ya'yansu gudun shugaba sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake sanya musu albarka. Muka da akwai sahabbai da yawa wanda za ga wani an je da shi gurin shugaba, shugaba ya shafa kansa, wani manzo Allah ya masa tahaniki, wani ma daga cikin sahabban irin wato bazala sallallahu alaihi wasallama ya kuskura ruwa a baki ya fesa masa a fuskarsa, sai ya zama ma duk sanda za a ambaci wannan sahabin da wannan abin ake ambatarsa, shine Mahmudu ko? Mahmud bin Rabi'i, wa huwa allazi majja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi wajhihi wa huwa gulamun, shine wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kurkura baki ya fesa masa. Kuma duk wanda irin wannan abin ya same su, wato manzo Allah ko ya shafa kansu, ko ya musu addu'a, ko yawun bakinsa ya shiga bakinsu, to sai sun ga, sai kaga sun tashi da wata mafificiyar albarka, sai kaga albarkar wannan abin ta taɓa su. Kamar yadda na faɗa jiya, shi duk abin da ya taɓa janabi na manzan Allah, to abin nan wata irin albarka yake yi. To wai tun da kaga Maulanmu Shehu Ibrahim da irin abin da Allah ya bashi, ƙudubi ne fa, halifan annabi ne fa, wanda Shehu Jani yana cewa shi ƙudubi a ban ƙasa shi ya fifici kowa a zamaninsa, saboda halifan manzan Allah ne, ya fifici kowa a wannan zamanin wanda ya kan hilafar manzan Allah, inda ya samu hilafa ta haƙiƙa. To shehu fa wanda yake da hilafa daga manzan Allah shine fa yake cewa duk abin da aka bashi, ina ma ba shi aka bashi ba, ya zama ƙasar takalmin manzan Allah. Haka fa Shehu Ibrahim ya faɗa, walaiti akun liyawma turbata na alihi, ina ma in zama ƙasar turbayar da manzan Allah ya taka, duk abin da Allah ban na ilimi na komai in zama ƙasar da manzan Allah ya taka. Yace ina ma in zama aswaki na annabi, ina ma in zama ruwan shan manzan Allah, shurbata ma'ihi. To kaga sai ga shanun shugaba girma ne da shi. Saboda haka dan an faɗa an ce takalmin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, ko an faɗu ko inda manzon Allah ya taka, to ai girman shugaban zaka duba, girman annabi zaka duba. Wannan kuma bai shiga ka haɗu har annaba ba. Su ai annaba, ai hankali ma zai ɗauki wannan. Su annabawa ai su ma wani ɓangare ne na annabi, yan uwan manzon Allah ne. Kuma ahlul baiti ba su shiga ba, ita sai da Fadima ai jikin annabi ce. Su kuma waɗannan sun samu albarka ne saboda manzon Allah ya taɓa su. Ita kuma sai da Fadima ai ba a daidaita ta da wani, ai ita jikin annabi ce, yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi sahihi. Saboda kan an faɗi wani ba an ce wannan saboda manzon Allah ya taɓa shi ya fifici kowa, ai hankalinka ma zai ɗauke annabawa, zai ɗauke rusulu, su ai su ma kamar jikin annabi ne. Bihi na kullul anbiya imanalahum, ai daga hadaran manzon Allah duk abin da aka ba su suna cikin kuma da'irar nubuwa, sun keɓanta da wani irin sirri na annabi. Su kuma ahlul baita ai jikin annabi ne, wannan in ka taɓa su annabi ka taɓa. Saboda haka abin da shugaba ya taɓa yayi albarka, to akwai irin wannan albarkar a jikin ahlul baiti. Saboda haka in ka samu albarkar annabi, ai albarkar ahlul baiti ka samu. Yanzu nan da muke cewa duk abin da shugaba ya taɓa ya fifici kowa, to ai haka ne. Annabi fa, manzon Allah fa, shehu fa yake cewa ina ma ya zama tarbayar da manzon Allah ya taka, haka fa shehu ya faɗa. Ko kawa fa akan ruwan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yanzu inda shugaba yake yanzu nan raudarsa, mai shehu ya faɗa? Cewa ya ce ya fi Ka'aba. Saboda me? Saboda ƙasa ce, saboda ta taɓa wata tarar da zatin manzon.